الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga hore gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara karantarwa na Ƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da Ƙur'ani gafara da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani alkhairi da albarka da ke wannan wata na Ramadana Allah ta'ala ya bamu. Dukkan wata jarrabawa marar daɗi a wannan wata mai albarka Allah ta'ala ya kare mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa mafi girma na Alhayyu Alqayyum da Allah ta'ala ya karɓi azuminmu, Allah ya karɓi ciyarwanmu, Allah ya karɓi sallan darenmu, Allah ya karɓi ibadunmu na farilla. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan ayyuka da muke a wannan wata mai albarka Allah ta'ala ya karɓe su. Allah ya sa mu a cikin bayin da bayan watan Ramadana ya ƙare makomarsu aljanna. Na biyu, akwai ɗan uwa da na yi magana kwana biyu da ya wuce ya turo neman taimako akan iyalinsa babu lafiya a mata addu'a. An kawo ta zuwa Aminu Kano Teaching Hospital jinya daga garinsa Maiduguri. A yau da safe Allah ya ɗauki rayuwarta, Hajiya Maryam. Sai ɗazu yake kawowa cewa a gaya mana Allah ya ɗauki rayuwarta. Muna ta'aziyya zuwa gare shi da iyayenta cewa na Allah ne abin da ya ɗauka, nasa ne abin da ya bayar, kuma kowa a cikinmu lokaci yake jira. Kuma kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai da dama ingantattu na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cewa mumini yana rasuwa ne da jibin goshi. Allah ya sa jinya da ta yi mai tsanani ya zama dalilin kafaran zunubanta gaba ɗaya. In akwai wani ɗan uwa da aka masa rasuwa ba mu da labari, muna ta'aziyya zuwa gare shi. Allah ya ji kan mamacinka ko mamaciyarka. Allah ta'ala ya sa aljanna ce makoma. A gaba na gaba, gabanin fara karatu, na shigo na samu ɗaya daga cikin shugabanninmu a arewa da a Najeriya, kamar yadda ya saba zuwa karatun tun shekara ta gabata, a yau ma Allah ba shi ikon zuwa tare da kuma tawaga wacce take mai ƙarfi, His Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam. Yana ƙoƙarin zuwa daga lokaci zuwa lokaci. Muna maraba da zuwa, His Excellency. Allah ta'ala ya jagoranci, ya ji kan magabata. Hidima da ya ta yi wa addini a jihar Kano, musamman na shiga ƙauyuka da ba wa waɗanda ba su gane addini ba musulunci, abin sha'awa ne. Allah ya sa a mizanin ayyuka na ƙwarai. Sannan shekara ɗaya da ta gabata, tare da Sha'aban, Honorable Sha'aban Sharaɗa da wasu 'yan uwa, an kai ni wani center da His Excellency yake ginawa a nan Abuja ta addini. Akwai babban masallacin Juma'a, akwai Islamic Center, akwai shaguna, shopping mall da dama. Yana yin su a matsayin wakafi ne Fi sabilillahi. Na je har wurin na gani, kuma mai iya yiwuwa an kammala ya zama daga cikin mafi girman Islamic centers a Najeriya, musamman a cikin Abuja. A bil hakika wannan alkhairi ne mai girma. Na san bai san zan fada ba, da ya roƙen kada in fada. To Allah ta'ala ya yi buɗi ya kuma ba da ikon yadda za a kammala, kuma sakamako da Allah yake ba wanda ya aiki na alkhairi, muna fatan Allah ya ba wa His Excellency da duk wani wanda yake aiki na alkhairi, insha Allahu ta'ala. Kamar yadda aka saba, yau za mu tashi a darasi na biyar a watan Ramadana, hijira shekara ta 1446. Muna cikin sura ta uku a Ƙur'ani, Suratu Ali Imran. Mun tsaya akan aya ta 150 da 152 ko? Za mu tashi akan ta nawa? 153. Sai dai kuma ga Malam Ibrahim da tambayoyi in akwai ta. Ok, kafofin sun ƙaru ko? To an samu ƙari na media stations da suke sanya wannan tafsiri namu na rediyo da talabijin. Jiya mun tsaya akan guda 73. To yau lissafin ya kai har guda 79. Bi ma'ana duk darasin da muka yi a nan wurin akwai media a Afirka ɗaiɗai guda 79 da ke sanyawa a kowace rana. To muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi aikinmu, ya yafe mana kurakuranmu, wanda suke ɗaukan nauyi Allah ya biya su da gidan aljanna. Jiya mun tsaya a 73, 74 wani tsohon minista da baya so a faɗi sunansa ya ɗauki nauyin Yobe State Television daga ƙarfe 5:30 na yamma zuwa 6:30 na yamma. Allah ya biya shi da gidan aljanna. Sai Alhaji Abdullahi Sadau, shugaban gidan Hausa 7 TV na Kamaru, ya ɗauki nauyin na 75, shine Hausa 7 TV Cameroon, daga ƙarfe 11 na yamma na dare har zuwa 12 na dare. Sai Alhaji Rabi'u Mai Bajaj ya ɗauki nauyin na 76, shine Landmark FM Kontagora, Niger State, daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Sai Malam Yasir Arafat ya ɗauki nauyin na 77, shine Legend FM 98.7 Daura, Katsina State. Ya ɗauki nauyi daga ƙarfe 8:30 na dare zuwa 9:30 na dare. Wannan duka Allah ya biya su da gidan aljanna. Sai Alhaji Ahmad Muhammad Kayya, board member na Northwest Development Commission, ya ɗauki nauyin na 10 zuwa 11 na dare da kuma ƙarfe 8 zuwa 9 na safe a Jalbu FM Radio Yola. Allah ya biya da gidan aljanna Alhaji Ahmad. Sai Alhaji Abdulrahman Abubakar Giro Argungu, dan gidan malam ko? Allah sarki. To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ya ɗauki nauyin na 79, shine Nagari FM 88.7 Kebbi, daga 11:30 zuwa 12 na dare. Wannan a darasi ne mai girma a ce ɗan gidan malam ne ya ɗauki nauyi. Darasi ne, saboda iya cikin matsalar almajirai da yawa, masu wa'azi sun ɗauka wai su taimakon addini nasu ya ƙare da wa'azi da karantarwa ne, ba sa yi da kuɗi. So wannan ba daidai ba ne. In Allah ya maka ni'ima da rufin asiri, kana mai karantar da addini kuma kana da rufin asiri, to ka taimaki addini da iliminka da kuma dukiyarka, saboda baka san wanne Allah zai karɓa ba. Amma ba daidai ba ne ka matsa aljihu kuma ka zo ka ce jama'a ko a ciyar don Allah ko a shiga wuta. A'a, kuma wannan ayar ta shafe ka. Babu wata aya ɗaya da aka toge mai wa'azi aka ce ba a dukansa da ita. Duk ayar da muka fassara in ta dake ku haka take dukan aran ma, ni ma haka take mun duka. Babu wata aya da aka toge, kuma kamar yadda babu wasu ayoyi a Qur'ani cewa kawai na masu wa'azi ne. Duk ayar da ta shafe su ta shafi kowa. Shi yasa ya zama ka'ida ne karatu na addini wajibi ne akan kowa, ba a girma a kansa. Yadda wani ke karanta addini ya zama malami, to wajibi ne fa kai ma sai ka san Allah. Ba wai wasu jama'a ne Allah ya ware su kadai su san Allah ba. Sanin Allah wajibi ne akan kowane musulmi. Ko da mutum ba mai malami zai zama ba, dole sai ya san Allah. Mafhum? Tayyib. In akwai tambayoyi da suka sawwaka, Malam Ibrahim, sai a karanta kamar yadda aka saba gabanin mu shiga tafsiri.
Assalamu alaikum.
Sai mu takaita bayanin ko saboda lokaci.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum malam, ina da tambaya dan Allah."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ba mu ikon amsa ma dan Allah.
Ya ce menene hukuncin mai siyar da sigari kuma ya riƙe ta a matsayin sana'a?
Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alai A tafsirinsa a cikin Suratul Ma'ida, ƙarƙashin ayoyi guda biyu, ya ce sai da sigari haramun ne, shan sigari haramun ne. Haramtar da shan sigari da duk wani abun da ke cutarwa ya yi bayani ƙarƙashin Suratul Ma'ida, sura ta 5, aya ta 4, da Allah ta'ala ya ce: "Wa yas'alunaka madha uhilla lahum, qul uhilla lakum at-tayyibat." Allah ya ce suna tambayanka akan menene aka halattar musu. Sai Ƙur'ani ya ba da amsa da cewa dukkan wani abun da yake beneficial, abu da yake na halal, abun da ya zama baya cutarwa, shine abun da addini ya halattar. So da haka a ɓangaren abinci, ko da wani abinci ne asalinsa halal ne, sai zama kai in ka ci zai sa ka faɗi ka suma, to ya zama haramun gare ka. Saboda me? Saboda addini ya zo ne saboda muhafaza na ababe guda biyar, ya kare wa kowane ɗan adam abu guda biyar. Na farko rayuwarmu, na biyu hankalinmu, na uku mutuncinmu, na huɗu addininmu, na biyar dukiyarmu. Waɗannan ababe guda biyar su ne hikimar addinin Musulunci: preservation na life, preservation na ainihin honor, preservation na religion, preservation na intellect, hankalin mutum, da preservation na wealth. Waɗannan guda biyar su ne asalin hikimar zuwan addinin Musulunci gare mu, don a kare maka, a kare mini, a kare wa kowa da kowa. Don haka duk abin da zai taɓa waɗannan guda biyar ta hanyar da bai dace ba yana zama haramun a Musulunci. Magana akan cewa kuma sayarwan ma haramun ne, ya ƙara bayani ƙarƙashin tsakiyan aya ta 2 a Suratul Ma'ida da Allah ya ce: "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan." Allah ya ce ku yi taimakekeniya akan dukkan abu da yake na nagarta da kuma abu na takawa. Sai ya ce kar ku yi taimakekeniya a wajen sabon Allah da duk abin da zai wanzar da gaba ko kiyayya. Sai ce ai sai da sigari taimakekeniya ne wajen sabon Allah, kuma taimakekeniya ne wajen cutar da shi wanda yake ba da kuɗi ya saya ɗin. In hakan an sayar masa, an cutar da shi. Kula ga wannan magana mafi inganci na malamai, sai da sigari haramun ne, shan sigari haramun ne. In mutum yana yi, wajibi ya ƙoƙari ya daina. Idan ka duba medically ma, shan sigari ai yana da illa. Likitoci suka ce daga cikin manyan illolinsa guda huɗu, na farko suka ce yana causing lung cancer, wato kansa na mai huhu ko? Huhu guda biyu ne a zuciyar ɗan adam, akwai dama, akwai hagu. Huhu na hagu yana da tsawo, bayi da faɗi, saboda gefensa akwai zuciya. Huhu na dama yana da me? Yana da faɗi, bai da tsawo, saboda ƙasansa akwai liver. To waɗannan guda biyu suna daga cikin five most important organs a jikin ɗan adam, wanda duk inda ɗaya ya taɓu yana iya zama sanadin rasuwar mutum. Wato life threatening organs ne, da brain, da lungs, da ita heart da kenan, da liver da kenan, da ke kidney da kenan. Waɗannan guda biyar sun fi kowane ɓangaren jikin mutum muhimmanci. To hatsarin shan sigari na farko, yana iya sa kansa ta huhu. Na biyu, illarsa yana sa heart disease. Wannan zuciyar yana iya sa disease za ta lalace. Na uku daga ciki, yana sa matsala na respiratory system, wato system ɗinka na sheƙan oxygen da fitar da carbon dioxide, iya lalata shi. Na huɗu, yana sa akwai nicotine a ciki wanda yana sa ka zama addicted to it. Addiction yana da hatsari, ya zama in baka yi baka da kwanciyar hankali. Waɗannan su ne manyan dalilai da ya sa duk wani mutum mai hankali ba zai sayi taba da kuɗinsa ba. Kuma in ka duba bincike na WHO a 2012, ya tabbatar da cewa kuɗin da ake kashewa akan economic cost na ainihin taba kaɗai a duniya ya isa ya magance yunwar duniya gaba ɗaya. Yunwa da ake ciki yanzu a ce Gaza, ƙasar Somalia, ƙasar Yaman, ƙasar Ukraine da ake yaƙi, duka Afirka, wannan kuɗin taba annually ya isa ya magance yunwar duniya gaba ɗaya. Saboda a 2021 WHO suka ce kuɗin da aka kashe na economic cost na taba kaɗai wajen shan taba ko kuma sayan maganin cutar taba ya kai 1.4 trillion USD, wato dala Amurka tiriliyan 1 da biliyan 400. Wannan kuɗin, wannan fa a 2012 kenan. Aka ce a 2030 zai kai wajen kusan 2.5 trillion USD, kusan entire GDP na Afirka. Wannan kawai akan economic cost na taba ne kadai.
So ai masu hankali ne mu. Ko babu addini, abin da ba zai amfane ka da komai ba, me yasa za ka yi shi? Ba ka da shi. Shi yasa shi musulunci ya zo ne don ya kare mu. Shi yasa Ibnu Uthaymin, bisa ga ka'idodin da ya koya wurin As-Sa'di rahimahullah, cewa addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhu wad darar, fa kullu amrin nafi'in qad shuri'a wa ma yadurruna qad muni'a, wa ma tasawi dararin wa manfa'a yakunu mamnu'an li dar'il mafsada. Addini ya zo ne dan ya datar da mu. Duk abin da zai amfane mu, addini ya halattar. Abin da zai cutar da mu, addini ya haramtar. Duk inda aka samu amfani da cutarwa sun zama daidai wa daida, to anan yakan haramta. Me dalili? Saboda a musulunci toshe kofan barna ya fi muhimmanci akan jawo fa'ida. Kare ranka daga hatsari ya fi muhimmanci akan a baka kyautan kuɗi, saboda idan ba ka da ran, ai kuɗin ba zai ma amfani ba. To yasa kullum kare mutum daga cutarwa shine priority na addini gabanin ma amfanar da shi. Protection da preservation shine na farko. Don haka wajibi ne a nisanci taba. Wallahu ta'ala ala.
Sai mai tambaya ta biyu yake cewa, "Assalamu alaikum, malam."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce, "Allah ya ji kan iyayen malam. Wani abokina ne a wurin aiki wadda Kirista ne, ba shi da lafiya, za a yi masa ƙarin jini. To kuma halinsa yana da kyau a gare mu. An yi gwajin jini, a cikin mu uku jini na ne kawai ya dace a saka masa. Malam, ya halatta na bashi jinin kyauta? Kuma iyalansa suka ce idan ma ba zan iya bashi kyauta ba, su za su iya saya. Sai na ce musu sai na yi tambaya kafin na ba su amsa. A don haka malam, suna jira na ne kuma ina jiran ka."
Allahu akbar. Sarki malam. Allahu akbar.
To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah jira na da kake ya ƙare.
Insha Allah. Saka kai.
Tambayar taka, in na fahimta, reshe biyu ne. Reshen farko, me matsayin kuna zaune lafiya da shi, Kirista ne ba musulmi ba, amma kuna zaune lafiya, sannan iya neman taimako na jini, in ma ba za ka bayar ba, reshe na biyu, za a saya a sa masa. A ɓangare na farko, ba da kyautan jini ga wanda yake ba musulmi ba halal ne. Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Abdulrahman bin Baz rahmatullahi alai, a cikin jerin fatawoyinsa na Nurun Aladdar, a volume na farko, shafi na 376, ya ce ya halatta a ba da kyautan jini ga wanda ba musulmi ba in ana zaune lafiya da shi. Har ma ya ce in an yi kyauta fi sabilillahi akwai lada a ciki. Ya ce za a samu lada a wurin Allah. Ya kafa hujja da ayar da Allah ta'ala yake cewa la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitina, cikin Suratul Mumtahana ko aya ta 8. Allah ta'ala ya ce Allah bai hana ku ba bisa ga alaƙar ku da waɗanda ba sa yaƙan ku a cikin addininku, wato waɗanda suke ba musulmai ba, ko Kiristoci ko Yahudawa ko wanda ma ba su da addini, matuƙar ba su yaƙe ku a addininku ba. Na biyu, walam yukhrijukum min diyarikum, ba su yi aiki da ƙarfi don su cire ku a gidajenku ko garuruwanku ba, bi ma'ana kuna zaune lafiya da su. Allah ya ce bai hana ku an tabarruhum, ku kyautata musu ba, wa tuqsidu ilaihim, kuma ya ce in kun samu shugabanci ko kun samu dama ku musu adalci. Kuma Allah ya ce yana son mutane masu adalci. Don haka ala ayi halin, ga duk waɗanda suke ba musulmai ba, ko Kiristoci ko Yahudu ko kowane addini, matuƙar ana zaune lafiya, in suka nemi taimakon jini kuka ba su, Bin Baz rahimahullah ke cewa Allah zai iya ba ku lada a kai. Sannan in suka nemi taimakon abinci na halal, ka ɗauki shinkafa ka bashi ya ci da iyalansa, za ka yi samun lada. Gidanka da borehole bayi da shi, ka taimaka masa da ruwa ko ka sa famfo ya shiga gidansa ya taimaki shi, duka Allah zai baka lada. Shi musulunci ya karantar da mu kyautata mu'amala ga wanda bai fahimci addini ba don ya fahimci addinin. Shi yasa sahabbai da dama an musulunta ne saboda kyakkyawan ɗabi'arsu, ba wai wa'azinsu ba. A'a, in ka zauna da su za ka ga kyakkyawan nagarta, wannan yake sa a yi sha'awan addini. Don haka ka taimaka ka bashi kyauta ya halatta. Na biyu kuma, ka ce za ka sayar masa, magana mafi inganci, sai da jini haramun ne. Ko ka je blood bank a banki, a ainihin asibiti, ka sai da jini ka tafi, haramun ne.
Akwai fatawoyi da dama, daga ciki akwai fatawa na Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya wal Ifta, wato permanent committee na fatawa da ke Saudi Arabia wanda suke karɓan fatawoyi su amsa. Sun yi magana akan matsala na sai da jini a volume 13 na fatawar, shafi na 31 da 32, akan cewa ijma'in malamai, wato consensus na malamai, sai da jinin ɗan adam haramun ne. Mutum ya ɗauki jinin sai sayar, duk talauci bai halatta ka sai da jini ba. Sun kafa hujjoji da nassosi da dama. Daga ciki akwai hadisi na Abu Juhaifa da ke Bukhari da manzon Allah cewa naha an thamani dam, manzon Allah ya yi hani akan kuɗin jini. Hadisin yana Bukhari, hadisi na 5945, da kuma ayar Ƙur'ani da Allah ta'ala yake cewa qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharramun ala ta'imi yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan. Aw daman masfuhan ɗin nan, Suratul An'am ko, aya ta 145, aw daman masfuhan, a nan Allah ya haramta. Su suka ce wannan haramun ne. Haka mausu'a fiqhiyya sun ce haramun ne. Imamu Shaukani ya ce ijma'in malamai ya bayyana haramci ne. Karkashin hadisin da ke Bukhari na 5945, Ibn Hajar Askalani rahmatullahi alaihi da ya zo wajen shi ma ya ce sai da jini haramun ne. Ibn Munzir ma ya ce haramun ne. Don haka ka ba da kyautan jini halal ne ga musulmi da wanda ba musulmi ba, ka sayar haramun ne, baya halatta. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, sai na ƙarshe yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce Allah ya yi wa malamina albarka. Ban iya rubutu da Hausa sosai ba.
To kuma gashi kai.
Yake cewa, please, what is the stand of Islam on adoption? I and my fiancé are both Fiancé are both AS.
Fiancé ko? Fiancé da E ɗaya ko biyu?
E ɗaya.
E ɗaya ya zama namiji kenan. In an sa biyu ya zama mace. Ok, saboda tambayar ta fito.
We want to marry and adopt instead of giving birth. Malam, what can you say about us?
Repeat the question, please.
Yace, please, what is the stand of Islam on adoption? I and my fiancé are both AS and we want to marry and adopt instead of giving birth. Malam, what can you say about us?
If I understand the question clearly, she intends to get married to someone. He is AS genotype and he is also AS. She is asking about getting married but without having children so that they can adopt a child or some children to be their own children. In the explanation of a hadith which has been authenticated in Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadith Manar Sabil, hadith number 1784, His Eminence Ibn Uthaymin, may Allah have mercy on him, said, for the proposed husband and the proposed wife to agree on a marriage without having children is not encouraging, is not permissible Islamically, particularly if they are young, and particularly if they don't have any children. He doesn't have any from another wife, and she doesn't have any from another husband. In that situation, he said it is not permissible because one of the major reasons of getting married is to have children. And that is why our beloved Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam says, Tazawwaju alwadud alwaluda fa inni mukathiru bikum al-anbiya yawm al-qiyamah. From that hadith of Irwa al-Ghalil, that you should get married to a beloved and productive wives, because I will be proud of your number of the day of Qiyamah. Meaning the Prophet will be proud of our children, our numerical advantage, as long as we and our children are pious, he will be proud of our number of the day of Qiyamah.
It is because of this Ibn Uthaymin, may Allah have mercy on him, said, so if you get married with the agreement that there is going to be no children, then one of the major reasons, one of the major benefits of getting married has been defeated. That is having children. Furthermore, when it comes to AS and AS, even in that regard, is not permissible according to the most popular opinion of our scholars and pious predecessors. May Allah have mercy on them. Because AS and AS, both of them are carriers. So AS and AS, there are four possible options medically. Either AA or AS or AS or SS. So the probability of having SS from both of you is 25%. And this SS is not encouraging in any way. It could be very harmful to his life. And it is because of this we are admonished Islamically. It's better for you to find someone with AA and for him to also find someone with AA and get married. And this is the best option that I will recommend you. And this is very important because the future of your children is very important to both of you. And may Allah guide us aright. And indeed, Allah is the all-knowing. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai mu dakata a nan ko? Za mu tashi a aya ta 153 ko?
No.
Okay. Oh, the second part, adoption ko? Adoption is divided into two Islamically. When it comes to adoption, including changing his surname for an orphan or less privileged child, to change his surname and also to completely alter his lineage is forbidden Islamically. We can be able to grasp this from what transpired between our beloved Rasulullah and Zayd ibn Haritha. May Allah be pleased with him. When Allah Ta'ala reveals, Udu'uhum li'abaihim huwa aqsatu indallah. And this is in Surah Al-Ahzab, verse number 5. So because of this, if it means adoption, to change his surname and at the same time to make him like your biological child is forbidden Islamically. But adoption in the case of taking care of a child, sponsoring his education, providing an accommodation for him, paying for his medical bills among others, without changing his father's name and without changing his lineage, that is strongly recommended Islamically. And if you do that, you are going to be rewarded, inshallah. And Allah knows best. Aya ta 153, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Jazakumullahu khaira. Idh tus'iduna, a lokacin da kuke haurawa da gudu ko kuma lokacin da kuke gudu akan tsandaurin ƙasa, wala talwuna ala ahadin, ba kwa ma juya kanku ku kalli kowa, kuna ta gudu. War rasulu yad'ukum fi ukhrakum, shi kuma manzon Allah Annabi Muhammad, tsira da aminci sabbata a gare shi, yana kiran ku daga can bayan ku, yana ilayya ibadallah, ku dawo gare ni ya ku bayan Allah. Fa asabakum ghamman bi ghammin, a lokacin sai ya zama kunci ya karu akan kunci gare ku, dan ba kuma gane cewa shi yake kiran ku ba. Likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum, Allah ya yafe muku ne don kada ku yi baƙin ciki akan abin da ya kubuce muku na ganima da nasarar da kuka samu a farko, wala ma asabakum, kuma kada ku yi asaran abin da ya faru gare ku na wasu sun ji ciwo, wasu kuma an kashe 'ya'yansu ko iyayensu ko abokanansu. Wallahu, Allah, khabirun, mai ilimi ne. In an ce ilimi, khabirun, ilimi na abin da ya bayyana da wanda ya buya, bima ta'amaluna, bisa ga duk abin da kuke aikatawa. Wannan aya tana da alaka da ayoyin da ke baya, aya ta baya da muka karanta jiya ta 152, da Allah ya ce wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu, cewa an saukar da wannan aya da ta bayanta da ta gaba gare ta da kuma na gaba gare ta kaman guda uku ko abin da ya kama da haka, a cikin dalilin yaƙin Uhudu ne. Yakin Uhudu yaƙi ne da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya a matsayin self defense, don ya kare kansa, saboda ya bar mahaifarsa Makka ya dawo garin Madina ya zauna. Mushrikan Makka suka haɗa ƙarfi da ƙarfe ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan, su aƙalla kusan mutum 3,300 zuwa 3,700, suka biyo shi har Madina su halaka shi. Mai ke faruwa a kuma da yake sun tare shi a Badar, kuma Allah ya bashi nasara, shi kuma sai ya fito da sahabbai a matsayin za su kare kansu, self defense, akalla mutum kaman 730 zuwa 770. Wannan shine adadin da aka faɗa. Mafhum? Tayyib. An yi yaƙin Uhudu kamar yadda na bayyana a baya a ranar 7 ne ga watan Shawwal, bayan Ramadan kenan da kwana nawa? Da kwana 7 kadai bayan Ramadan, a shekara ta 3 bayan hijira. Shekara ta nawa? Shekara ta 3 bayan hijira. Don haka in kai lissafi yau za ka ga a irge na musulunci an yi yaƙin yau shekara 1443 da suka wuce. Gregorian kuma an yi shi ranar 23 ga watan March ne, shekara ta 625, da from January to December irge kenan. In kai lissafi za ka ga yau yaƙin an yi shi shekara 1400 daidai. Amma irgen hijira kuma akwai ƙarin shekara 43. Don me? Don saboda Gregorian calendar ta fi yawan adadin kwanaki a shekara akan hijira calendar. So a wannan tsawon an samu bambancin shekara 43 da suka karu a bisa ga irgen hijira da kuma irge na Gregorian calendar. Kuma yaƙin a yau muna 5 ga watan Ramadan shekara ta 1446. Yau yaƙin an yi shi, an kiyasta kwanakin da cewa kwana 799,683 yau. Da tamanin da nawa?
Uku.
Da uku shine adadin kwanakin yaƙin Uhudu da ya wuce. A lokacin jiya bayanin da muka yi shine a yaƙin Uhudu sahabbai daga farko an musu albishir za su yi nasara in sun bi umarni. Suka bi umarni, ana zuwa suka fara yin nasara, har mushirkan suka fara guduwa za su koma gida. Sai aka samu jarrabawa, wasu daga cikin wanda suka zo yaƙin, ba duka ba, kaɗan daga cikinsu da suke ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair akan dutse, da fiyayyen halitta ya ce ku zauna a wurin, ko muna nasara ko ana nasara akan mu, kada ku sauka, saboda strategy nasa military strategy ne.
Ku zauna a wurin, kar ku sauka. An fara nasara, sai wasu suka yi ainihin saba wannan umarni. A cikinsu akwai waɗanda suke ƙarƙashin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shi kuma a zahirinsa ya bayyana musulunci, amma a ɓoye tantirin munafuki ne. Munafuki ne mai girma, professional munafuki ne. Shine shugaban munafukan duk duniya. Wannan shugabancin tenuwarsa har gobe kiyama ba mai karɓa. Tasa ce, ko yana raye ko ya koma ga Allah, tenuwarsa ba ta karewa a shugabancin munafurcin duniya. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai ya kai wasu labari wajen wasu a karkace, sai yaudare su, sai suka sauko akan dutse, suka zo ɗiban ganima. Suna yunkurin ɗiban ganima kuma sai yaƙi ya dawo kansu, sai aka fara nasara a kansu. A wurin aka kashe Mus'ab bin Umair radiyallahu an, aka kashe Ja'far, Abdul Muttalib, Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu an, aka kashe Abdullahi bin Jubair.
Hamza.
Sahabbai da dama a wurin suka yi shahada. Ga duk wanda ya je aikin haji ko umra ko ziyara Madina, ana zuwa a ziyarce su a wannan wurin. A nan aka binne gawawwakinsu. Dan bayan garin Madina, yanzu ya zama cikin gari saboda faɗaɗuwan garin Madina da ya faru, amma a da a bayan gari ne. A wurin waɗannan suka yi shahada. To a daidai time ɗin akwai sahabban da suka samu jarrabawa don shaidan, kamar yadda malaman tafsiri irin Imamul Qurtubi, Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi, ƙarƙashin aya ta 152, 153, 154 da biyar a Ali Imran, ya ce har shaidan ya bayyana don ya taimaka wa mushrikai akan sahabbai. Shaidan sai zo yana cewa qutila Muhammadu, an kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai wannan wanda suka saura sai suka firgita, suka ruɗe, ta ya za a ce an kashe fiyayyen halitta? Shi kuma fiyayyen halitta, wasu sai suna guduwa. Wanda suka saura tare da shi shine akwai Sayyidina Abubakar, shi bai motsa ko kaɗan ya gudu ba. Sayyidina Umar bai yi motsi ya gudu ba. Aliyu bin Abi Talib bai yi motsi ya gudu ba. Talhatu bin Ubaidullah bai motsa ya gudu ba. Irin waɗannan sahabbai masu ƙarfin imani su suna tare da shi, wanda har aka ji masa ciwo, aka karya haƙoransa na ruba'iyya. Fiyayyen halitta a filin yaƙin aka karya ruba'iyya nasa sallallahu alaihi wasallam. Ruba'iyya wasu kan ce shine molars, wasu sukan ce incisors. Haƙora guda huɗu ne medically. A nan ɗinka akwai molars, akwai premolars, akwai canine, akwai incisors. Haka suke jere sama da ƙasa. Wasu suka ce wannan aka karya, wasu suka ce nan ne. But ala ayi halin, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam an karya masa haƙorinsa, kamar yadda jiya muka yi bayani cewa Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu shi ya zo yayi me? Shi ya ɗauke shi, har ake masa kirari da saƙaru yaumi Uhud, wato shahon ranar Uhudu, ko kuma zu'a shahadatain, wato sahabi mai shahada guda biyu, ko a ce masa ashahidul hayy, wato shahidi kuma rayayye, radiyallahu anhu. To a daidai lokacin da wasu suke guduwa da aka ce an kashe fiyayyen halitta, to shine Allah ta'ala sai yake bayyana mana wannan a cikin wannan aya da cewa idh tus'iduna, a lokacin da kuke guduwa. Kalmar tus'iduna daga sa'ida ne. Kalmar sa'ida a larabcin Ƙur'ani tana ɗaukar manyan ma'anoni guda biyu. Ma'ana na farko shine haurawa sama, kamar mutum ya haura kan dutse, ko jirgi yana tashi, ko kuma shiga lift ana haura, to yana ɗaukan sa'ida, kamar yadda Ƙur'ani ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Kaga al kalimu tayyibu ilaihi yas'adu ne, yana haurawa gare shi Allah subhanahu wataala, kamar yadda yake a Suratul Fatir ko aya ta 10 kenan. So kaga ilaihi yas'adu, to wannan shine haurawa. Da haka wasu malamai suka ce wannan shine idh tus'iduna, to lokacin da kuke haurawa kan dutse za ku gudu, bi ma'ana an yi yaƙi a ƙasan dutse, kuna hawa dutse don ku gangara bayansa. Fassara na biyu suka ce idh tus'iduna iya ɗaukan gudu kawai akan tsandauri, wurin da bai da tudu da gangare, saboda ana kiran ita ƙasa idan ta cure wuri ɗaya a ce mata sa'ida, kaman fata yamma sa'idan tayyiba, ku yi taimama da ƙasa wacce take mai kyau. Suratul Nisa aya ta 43, sa'idan tayyiba. Kaga a nan ƙasa sai suka ce to iya nufin kawai gudu akan tsandauri. So ala ayi halin duka zai iya ɗauka.
Ana gudu, wasu na gudu kan tsandauri, wasu haura kan dutse suna gudu su gangara. Shine idh tus'iduna, kuna gudu. Wala talwuna ala ahadin, wala talwuna, ba kwa karkata wuyanku ko ku kalli bayanku ko ku kalli wani a bayanku ko waiwaye ba kwa yi. Shine wala talwuna ala ahadin, ba kwa kallon kowa. Wato idan kana gudu kana waiwaye, abin da ake nufi tsoron bai yawa ba. In firgita ta yi yawa, ai mai gudun baya waiwayawa, ba ma lokaci. To shi aka ce wala talwuna, ko waiwayawa ba ku yi ba. Da dama daga cikin sahabbai ba wai tsoron yaƙin ya dame su ba, mafiya yawa abin da ya girgiza su shine cewa da aka yi an kashe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne. War rasulu, shi kuma manzon Allah din yana bayan ku, saboda shi da shi ake zuwa filin daga. War rasulu yad'ukum fi ukhrakum, fi ukhrakum ai daga ƙarshen ku kenan. Ashe kenan malamai suka ce a filin dagan a gaba yake, saboda idan aka ce wanda kun juya kuna gudu, daga ƙarshen ku wani na kiran ku, ashe daman gabanin a juya shine a gaba. Shi yasa ake cewa leaders are leading from the front. Wato ka'ida na iya shugabanci shine shugaba bai ba da aiki ya ce kawai aje a yi. Wani lokaci sai ya zo ya dan gabatar da aikin a ga yana yi. So idan shugaba yana shiga cikin aiki ko da once in a while ne, yana sa aikin ya samu karbuwa a wurin mutane. Shi yasa fiyayyen halitta shi in za a je da shi ake zuwa. Shine yad'ukum fi ukhrakum, yana cewa ilayya ibadallah, bi ma'ana ku dawo gare ni ya ku bayin Allah. Shine war rasulu yad'ukum fi ukhrakum, fiyayyen halitta yana kiran ku ku dawo. Fa asabakum ghamman bi ghammin, a lokacin sai kunci da damuwa ya lulluɓe ku akan wani kunci da damuwa. Kunci da damuwa na farko din shine kunci da damuwa na rasa ganima da kuma nasarar da aka zo aka yi akan ku bayan kun fara nasara. Bi ghammin, kunci na biyu da damuwan kuma cewa da aka yi an kashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya fassara aikin. Shine fa asabakum ghamman bi ghammin, sai ya zama fushi a wato kunci da damuwa akan kunci da damuwa. Kunci da damuwan farko, rasa yan uwanku da rasa ganima. Kunci da damuwa na biyu kuma an ce muku fiyayyen halitta an kashe shi. Shine fa asabakum ghamman bi ghammin likai la tahzanu ala ma fatakum. Allah ya muku me? Malamai suka ce sai mu koma aya ta 152 da ya ce likai la tahzanu, sai mu ce walaqad afa ankum likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum. Sai ka ɗauko wancan tsakiyan aya ta 152, shine walaqad afa ankum wallahu dhu fadlin alal mu'minin, ƙarshen ayar da muka tsaya jiya. Kaga walaqad afa ankum, haƙiƙa Allah ya muku afuwa. To sai ka ce likai la tahzanu ala ma fatakum, kurakuran da kuka yi a filin yaƙin nan Allah ya yafe muku, ya yafe muku tun fa ba su roƙa ba. Walaqad afa ankum. Idan ka matsa gaba kuma ka shiga aya ta 155, sai ce walaqad afallahu ankum. A nan walaqad afa ankum ya ce mana a ta 153, a ta 155 sai ce walaqad afallahu ankum. Mu ake ba wa labari an yafe wa sahabbai. Shi yasa karantarwar musulunci original, sahabbai ba ma'asumai ba ne, suna iya kuskure, amma alkhairansu yayi wa kurakuran fintinkau. Gabannin ka ga kuskurensu ɗaya, zaka ga alherinsu 100,000. Kuma tun suna duniya Allah ya duba zuciyarsu ya ce ya yafe musu. Mu kuma ba ma tuhumar Allah akan duk wanda ya yafewa. Shi yasa mu duk inda aka kira sahabi sai mu ce Allah ya ƙara masa yadda. Aqidar musulunci bata yadda ba a zauna ana zagin sahabbai irin yadda wasu suke, ba addini ba ne wannan. Imanin su yafi namu, tsoron Allah su yafi namu, sadaukarwansu ga addini yafi namu. Kuma sahabi fa suna da yawa, ba mutum ɗaya ne ko biyu ba ko uku. Ibnu Abu Zur'atar Razi ya ce adadin sahabbai babu alƙalamin da ya tantance, amma in an kiyasta bisa ga abin da ya tabbata a tarihi sun kai mutum 114,000. Saboda duk wanda ya ga fiyayyen halitta ya yi imani da shi ya mutu yana musulmi ya zama sahabi. Ya kai mutum 114,000. So dukkaninsu Allah ya ce ya yafe musu. Da haka walaƙadi afa ankum, Allah ya muku afuwa. Wai sahabbai yan gata ne su, tun ba su ce Allah ya yafe musu ba ya ce ya yafe musu. Tun ba su yi addu'a ba aka ce an yafe.
Jama'a, akwai gatan da ya kai ka yi laifi ko kuskure ko wasun ku su yi, tun ba ku nemi afuwa ba Allah ya ce ya yafe muku? Allah ya ce ya yafe musu. Kuma hadisi ya bayyana jarrabawan da ta same su, dalilin wannan yana zama kafaran zunubai. Ko mu a yau jarrabawa ta rashin lafiya ko zazzaɓi ko ta cuta na zaman kafaran zunubai, kamar yadda hadisi ya ce ma yusibul mu'min min nasabin wala wasabin wala ghammin wala hammin illa kaffara Allahu lahu min khataya. Hadithin iya Musnad na Imam Muhammad, hadisi na 7967. Manzo Allah yake cewa duk abin da ya samu mumini na damuwa ko kunci ko wani rashin lafiya, hatta kaya da zaka taka ko allura ko kusa, yana zama kafaran zunubai ne. Wannan shine daɗin addinin Musulunci. Sai ka kwanta ka yi zazzaɓi, in ka farka sai ka tashi babu zunubanka gaba ɗaya, Allah ya yafe maka. Don haka wala qad afa ankum, Allah ya muku afuwa, likai la tahzanu ala ma fatakum, don kada ku yi bakin ciki kan abin da ya kubuce muku na ganima da nasara da kuka fara samu. Wannan yasa Abdullahi Ibn Umar yana kwance a gindin ɗakin Ka'aba wata rana, sai wasu masu irin aƙida wadda ake kira aƙidan Khawarij, su ne waɗanda suke da'awa zuwa ga addini, amma duk da haka magana mafi inganci ba a kafurta su. Aliyu bin Abi Talib an tambaye shi ya ce ikhwanuna baghaw alaina, cewa ƴan uwanmu ne suka mana tawaye.
Na'am.
Suna da gaggawan kafurta mutane a cikinsu, har sahabbai suna kafurtawa. Sai suka samu Abdullahi Ibn Umar kwance gindin Ka'aba, sai suke zarginsa da cewa kai kaga Sayyidina Usman, Sayyidina Usman ɗin nan fa yana da matsaloli. Wai su ne fa suke faɗa akan Sayyidina Usman, wanda ya auri 'ya'yan fiyayyen halitta biyu, wanda a nassi ba ɗaya ba ba biyu ba ya tabbata Annabi ya kalle shi ya ce shi ɗan aljanna ne, iya cikin al'ashara al-mubasharuna bil janna. Manzo Allah ya ce wanda ya sayi rijiyar Ruma a bayan garin Madina, tana nan hanyar Faisaliya, duk wanda ya sayi ta mako masa aljanna. Sayyidina Usman ya saya. Aljanna nawa?
Biyu.
Wanda ya sponsorin Jaishul Usra aka dabi, Annabi ya ce mako masa aljanna, ya ƙara saya, aljanna nawa? Amma da suka zo suka ce shi kafuri ne, kuma da hannunsu yana dattijo kusan ɗan shekara 90 suka kwantar da shi suka yanka shi yankan rago.
Allahu akbar.
Saboda tsabar tawili wa addini. Shi yasa matasa a daina yadda ana yin zafin kai a addini da ya fi karatunmu. In kana karatun addini ka riƙa bi a hankali, ka riƙa koyi da dattawa, ka riƙa koyi da na gaba da kai. Duk abin da za ka yi, wanda suka fi ka ilimi da shekaru da experience suka ce kuskure ne, ka saurara musu, saboda akwai abin da shekaru ke sa a gani. Duk yadda ka yi, ko jirgin sama ka hau, ba za ka ga abin ba. So son addini idan ya fi yawan karatu da kuma aka samu ƙarancin shekaru, to ana samun matsala. Ya zama akwai son addini amma akwai ƙarancin karatu da kuma ƙarancin shekaru. Shi yasa Ibn Mas'ud ke cewa ash-shababu shu'batun minal junun. Wato su matasa ana samun su da wani ɗan yanki na hauka. Ba mahaukata ba ne, amma akwai ɗan element ɗin hauka tare da su. Sai shekaru sun ja ake rabuwa. Duk wanda ya samarta ya sani, ai yaran ma ka sani. Dukan mun yi samarta, ba abin da ba a yi ba, ba abin da ba a yi ba. Wasu al'amuran idan kai a samarta an ka juya kalla sai ka yi dariya, kuma son addinin ne. So mu riƙa yin haƙuri, an ce mana kuskure ne mu saurarawa wanda suka fi mu shekaru da ilimi in sun gaya mana. Amma in muka ce wai komai za mu yi da zafin kai, wallahi babu inda za mu je. Fitintunin da suka yi ta faruwa a ƙasar mu a arewaci dalilin matasa ba su jin shawarin dattawa da malamai, ai suna da yawa. Aƙidar haramta karatun boko, aƙidar haramta irin mai tatsi da suka ta faruwa, duk ba ne ta kawo su ba. Duk abin da tashi matasa ake ɗiba, duk abin da za a yi barna to matasa ake ɗiba. So in kana matashi kana son addini, kar ka zalunci kanka ka ce wai duk garinku dattawan malamai ba su kai ka tsoron Allah ba, ka ce su ba su binci ayar ba kai ka fahimta. Wani yana limanci, wani limamin ma shi ya ɗaura auren babarka, kuma tun a lokacin ta kalle cewa take baba liman, kuma ka zo ka ce shi bai iya ba kai ka iya. Ba a addini da haka. In muna matasa, son addini iya da kyau, damuwa da addini iya da kyau, amma kar mu yadda mu ɗauka cewa mun fi kowa ilimi, mun fi kowa hankali, mu ɗauka duk dattawan malamai, dukkan sarakuna, dukkan 'yan kasuwa, kowa ya lalace, yanzu ba mai son addini sai mu. Wannan ba daidai ba ne. A cikin society mun fi wani imani, wani ya fi mu, mun fi wani daidai, wani ya fi mu. Sai ka ɗauka haka ne, amma kar ka ce duka an lalace. Sai ya challenging Uthman bin Affan zuwa ga Abdullahi bin Umar cewa ai ga Sayyidina Uthman yayi kaza, yayi kaza. Sai ya ce masa, na farko, Sayyidina Usman Bai je yaƙin Badar ba. Na biyu, sai Abdullahi bin Umar ya ce haka ne, bai je Badar ba, ya gudu a yaƙin Uhudu. Ya ce haka ne, na ji. Sannan na uku, bai'atul Ridwan, Sayyidina Usman bai je ba. Sai ya ce eh, haka ne. Ya ce na farko yaƙin Badar, yaƙin Badar ya faru, ya shirya zai je, fiyayyen halitta ya ce iyalinka Ruqayya ta ba lafiya, ka zauna ka kula da ita. Aka bashi. Kuma a lokacin ba a fita Badar da sunan yaƙi ba, an fita wani abu ne Allah ya kawo yaƙin. So da haka shi a wannan fitan an ce ya zauna a gida, kuma fiyayyen halitta ne ce ya zauna ya kula da mara lafiya Ruqayya, kuma ya ce ga fiyayyen halitta. To me laifin wanda annabi ya ce masa ya zauna a gida? Sai shi din ya yi shuru, matashin mai zafin kan sai ya shuru. Sai ya ce to yaƙin Uhudu kuma ai yana cin wanda suka gudu. Sai ya ce na farko gabanin maka bayani, ai Allah da kansa a aya ta 153 ya ce walaqad afallahu ankum. A ta 155 ya ce
ولقد عفى الله عنهم.
Walaqad afallahu anhum. Allah ya ce duk wanda ma a wurin ya samu jarraba an yafe masa. Sai Abdullahi bin Umar yake cewa mu ba ma zargin wanda Allah ya ce ya yafe wa, kai kuma kana zargi? Sai shiru da zafin kai. Allah ya ce an yafe duk wanda, ba ma shi kadai ba, duk wanda ya gudu. Sannan bai daga cikin wanda suka saba umarnin hawa dutse, kawai cewa aka yi an kashe fiyayyen halitta, faɗan an kashe shi ne firgita su. Sai na uku, bai'atu Ridwan, ai bai yi ba. Sai ya ce to kaga kuma wani shirbenka, ai ita kanta bai'atu Ridwan din an yi ta ne dalilinsa. Ai shi ne fiyayyen halitta ya tashe shi, ya ce waye ya fi kowa kusa da Ƙuraishawa? Aka ce Usman bin Affan, saboda yana da karamci, yana da kyauta, kuma ɗan uwansu ne, gidansu a cikin Ƙuraishawa su ne irin asalin masu asalin nan a cikin Ƙuraishawa. Sai aka ce tun da shi suna son sa, shi za mu tura, ba za mu tura Sayyidina Umar ba, sun fi tsanin Sayyidina Umar fiye da kowa, kar su kashe shi. Sai aka tura Usman. Da ya je bai dawo ba kwana ɗaya, biyu, uku, sai ana rumo cewa an kashe shi. Sai fiyayyen halitta ya zo ce in an kashe Usman, ga hannuna ɗaya, ga hannun Usman, a zo a mun mubaya'a. Annabi ya ba da hannunsa ya ce nawa ne ɗaya, ɗayan na Usman ne, kowa ya zo ya mun mubaya'a, in an kashe Usman za mu ɗauki fansa. Sai ya ce to ai a kansa ma aka yi bai'atu Ridwan ɗin, don shi ne bai dawo ba, a kan jininsa annabi ya yi. Kuma annabi ya ce hannunsa ɗaya nasa, ɗaya na Usman. Da hannun Usman da hannun annabi wanne fi daraja? Na annabi. Ya ce to annabi ya ba da hannunsa ɗaya, ya ce ma na Usman ɗin ne, kar ma a bar shubuha ta shigo ciki. Amma kai duk da haka sai ka shigo da shubuha ɗin. Sai yayi shiru. Kaga an masa 3-0 3-0 haka aka masa. To shi yasa matasa a riƙa bin harka ta addini. Muna duk al'umma da matasa ke son addini yana da kyau, yana da kyau. Su ne ƙashin bayan addini, babu wanda ya kai su ƙarfi da lafiya. Matasa ku za a ɗauka aikin agaji, ku ne hizba, ku ne soja, ku ne ɗan sanda. Yanzu ko ni da arama mun yi expiring a aikin soja. Amma matashi zuwa 35 years, ko short service ana ɗaukan ka daga 35 years, mu duk ba za mu yi ba. To ku ne, amma ba za ku iya amfani wa al'umma ba sai kuna jin nasihohi da shawarwari da ake baku. Duk abin da zai kawo fitina, in an ce kada ka yi, to kada ka yi. In ku ka yin, nan gaba za ka ga illar. Magabata suka ce ita fitina in ta tunkaro, malamai suna ganewa amma jahilai ba sa ganewa. Lokacin da ta yi barna, a lokacin sai jahili ya ce ashe fa abin da ake faɗan nan daidai ne. Don haka Allah ya yafe. Likai la tahzanu, don kada ku yi baƙin ciki, alama fatakum, akan abun da ya kubuce muku. Ai mun ga abun da ya kubuce musu ko? Menene ya kubuce musu? Ganima da kuma ƴan uwansu da suka rasa. Wala ma asabakum, da abun da ya faru gare ku na wasu sun yi shahada, sannan kuma wasunku sun ji ciwo. A ran magabanin mu ci gaba, kana da wata aya da za ta fassara wannan ko babu mu wuce?
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير.
Inna Likaila.
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور.
Ayoyi biyu a cikin Suratul Hadid, aya ta 22 da ta 23. Allah ya ce abin da ya faru min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, Abin da ya faru gare ku na musifa a bayan ƙasa ko a cikin kawunan ku, na aji muku ciwo ko a soke ku ko a harbe ku ko ku yi rashin lafiya ko abin da ya kama da miko, wannan yana cikin littafin Allah a rubuce, daman kaddara ne. Sai ce likai la ta'asau alama fatakum wala tafrahu bima atakum. Wannan ya faru ne Allah yana kankare muku kurakuranku da musifa a bayan ƙasa ko a jikin kawunanku, don kada ku yi baƙin ciki akan abin da ya faru gare ku ko ku cire tsammani na yin nasara a lahira. Wannan yake ƙara bayyana mana cewa musifa takan zama kafara ne na zunubai, musifar a cikin dukiya, a cikin 'ya'yanka da makamantansu. Kuma daga cikin abin da ya jarrabi sahabbai na cewa kutila Muhammad, wannan yake ƙara bayyana mana communication gap da aka samu. Shi yasa a fourth industrial revolution, a leadership, yana da kyau a tabbatar da cewa babu communication gap. In aka samu communication gap tsakanin shugaba da talakawa, to al'amura suna lalacewa. Kamar yadda a filin daga shaidan ya aiki da communication gap, ya zo cewa sahabbai an kashe fiyayyen halitta, har wasu suka yadda. Kuma yana da muhimmanci a shugabanci a kiyaye ababe guda uku, wanda abin mamaki Ƙur'ani ya karantar da mu, amma sai a yanzu duniya ke promoting akan wai fourth industrial skills, wato ƙwarewa na wannan ƙarni. Shine na farko, team management. Kaga an samu collapse na team management. Dalilin me? Dalilin saba umarnin Abdullahi bin Jubair na ce a zauna ƙarƙashinsa. Na biyu, teamwork, an samu jarrabawa. Na uku, communication or collaboration with others. Waɗannan duka muhimman skills ne, kuma in ka duba su ne irin abin da Allah ya jarabi sahabbai da shi a yaƙin Uhudu, jarrabawa ta shigo ciki. An samu communication gap saboda babu communication tsakani, sannan kuma ba a samu team management ba a daidai lokacin, ba a samu collaboration da juna ba, sannan ba a samu teamwork yadda ya dace ba. Wannan su ne irin jarrabawa da Allah ya jarabi wasu daga cikin sahabbai, wanda daga baya ya ce ya yafe musu. Duk wanda Allah ya yafe wa ba ma tuhumarsa. Haka duk inda muka karanta wannan, in an ce sahabbai yan me, sai mu ce yan aljanna ne. Shi yasa kar ka ji kunya cewa Allah ya sa mu a damshin su. Mu muna roƙon Allah ya sa mu a damshin sahabbai. Wallahi babu da na sani akan addu'a. Kuma Allah ya ba mu irin ikon koyi da irin aikinsu. Qur'ani ya yabe su, hadisai sun yabe su, sahabbai junansu sun yabi junansu. Wa qala Allahu qad arsaltu abdan yaqulu al-haqqa inna fa'al bala'u shahidtu bihi wa qaumi saddaquhu fa qultu ma nuhibbu wa ma nasha'u. Wa qala Allahu qad yassartu jundan. Sune sahabbai, al-muhajirun da kuma al-ansar. Waɗannan su suka fi kowa a cikin al'ummar nan. Kuma duk yadda kake ganin sun kake iya ga sun samu jarrabawa, sai ka duba duk annabawan da Allah ya turo, babu wani annabi da ya samu biyayyar mabiyansa, sahabbansa, irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Min babil misal, ɗauki Annabi Musa, lokacin da ya zo samu mutanensa Banu Isra'ila, ya ce ku zo mu fita yaƙi, kamar yadda Annabi Muhammad ya je yaƙin Uhudu, mai suka ce masa?
اذهب أنت.
Izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Suka ce wai kai Annabi Musa, da kai da Allahn ku je ku yaƙin, mu muna zaune a nan, ba inda za mu je.
لا إله
Ai kai ka san kafircin ma geji geji ne. Wai mutum ya ce wai Allah, wai Allah ka je, mu ba za mu je ba, Allah ake gayawa. Wannan cikin Suratul Ma'ida ayata 24. Annabi Isa lokacin da ya zo wa hawariyuna wa'azi, me suka ce masa? Suka ce in kana son mu yadda Allah ne ya aiko ka, to ka sauko mana da ma'ida minas sama'i. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ Yanzu Allah zai iya saukar da ma'ida? Wato suna ma kokwantan kudura da iko na Allah. Cikin Suratul Ma'ida aya ta 110 nawa? 112, ba 11 ba, 112, kar ka batar da ni ko. Amma mu Annabi Muhammad da ya kira sahabbai, me suka ce? Me suka amsa masa?
سمعنا.
Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Sai ce falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila ma'a ulaika humul muflihun.
Ka duba yadda Allah ya yabe su. Da wannan Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini ce duk annabawan da Allah ya turo a duniya, babu annabin da mabiyansa suka masa biyayya suka karfafe shi irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan aya tana cikin Araf, aya ta 157. Babu wanda ya kai shi. In ka duba muqaddima na Ashabur Rasul na Mahmudun al-Misri, ya ce babu wanda mabiya suka mar biyayya irin Annabi Muhammad. Don haka sun samu jarrabawa a filin, amma kurakuransu 'yan kaɗan ne, nagartarsu ita ce mai yawa. Wannan kuma ke bayyana mana a musulunci ba ka kallon kuskuren mutum da ya kamanta da duk alkhairansa. Ba wani ɗan adam a duniya da yake ma'asumi, ko limamin harami yana kuskure. A wannan zamanin babu wanda baya kuskure. Duk wanda za ka yi magana ka masa adalci, duba alkhairansa gabanin ka duba kuskura. Amma in ya zama kuskuren ka duba, to ka zalunce shi, kuma siffa ce ta munafukai, ba siffa ce ta bayin Allah na ƙwarai ba. Duk ɗan adam nagartan ne take rinjayen kuskure. Amma Bahaushe ya ce duk mutum tara yake bai cika goma ba. In ka ga dama ka ce tara ne da ɗigo tara a cikin 10, wannan 0.1 ɗin sai ka rage masa, saboda babu wanda yake ma'asumi. Allah ta'ala ya karɓi daidai ɗinmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya ba mu ikon takaita su. Za mu tashi gobe in Allah ya kai mu akan aya ta 154, sai mu tsaya akan wallahu khabirun bima ta'maluna. Allah mai cikakken ilimi ne akan abin da kuke aikatawa. Wallahu ta'ala a'lam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala a'lam. Yadda aka faɗa, kada ku zo ta nan, a dawo.